إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dumbin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, muna gode masa, muna neman gafaransa, kuma muna roƙon Ubangijinmu Allah ya kiyaye mu da sharrin kawunanmu, kuma kiyaye mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda ya isa ya batar da shi, haka kuma wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Bayan haka muna shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Bayan haka ‘yan uwaye masu girma, ina miƙar da gaisuwa na zuwa gare ku da amincin Allah ya tabbata a gare ku, ‘yan uwaye da muke kan wannan daddali mai albarka, ‘yan uwaye da muke cikin makarantar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, da mu da shugabanninmu da malumanmu da dukanmu kuma almajirai duka da muka saura, duka muna isar da gaisuwa a gare ku, cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku duk inda kuke. Allah ya karbi roƙonmu, Allah ya karbi tubanmu, Allah ya karbi azuminmu, Allah ya karbi sadakokinmu, Allah ya karbi sayuwan darenmu, Allah ya karbi dukkan sallolinmu. Allah ka raba mu da kishirwan banza, Allah ka sa muna cikin masu rabo, Allah ka sa mu cikin masu rabo, ya Allah ka sa aljanna shine makoman dukkanmu. Masu ciwo cikinmu ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya, mu kuma Allah ka sa mu cika kuma da imani, magabatanmu kuma Allah ya ji kansu. To, yan uwaye, cikin ikon Allah, Allah mai kowa mai komai ya kawo mu kuma wanga rana, ranar Asabar, azumi tana da kwana 15 a yau. Muna roƙon Allah ya sa yadda muka ga azumin ga muka raba saka, Allah ya sa da mu za a kare shi. Ya sa kuma mun dace cikin rabin azumin da mun kai. To, ina jin shekaran jiya a cikin karatunmu da muka yi, ina jin yau ne alka ta fudu ko karatunmu ta fudu da za mu tashi cikin Suratun Naba. Shekaran jiya mun tsaya zancen mutanen wuta da Allah ya ba mu labarinsu, irin shimfidansu na wuta da yadda za su rayu cikin wuta da rashin kwanciyar hankali da abinci da abin sha. Allah ya ba mu labari, kuma Allah ya ce bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kawunansu, domin aiki ne da suka yi kuma sakamako ne da ya dace da aikin da suka aikata.
To insha Allahu yau kuma za mu tashi kan masu rabo, mutanen kirki, kamar yadda na faɗi sakaran jiya, na ce Ƙur'ani yana da daɗi, domin duk lokacin da Allah ya baka labarin mutanen wuta, ya razana ka, ya tsoratar da kai, gaba kuma sai ya zo ya baka labarin aljanna domin ka samu kwanciyar hankali. Haka kuma ya baka labarin aljanna ka ji daɗi, to sai gaba ya zo ya baka labari ba daɗi zalla ba ne, ka kula, akwai kuma nyami gaba. Insha Allahu yau za mu tashi kan mutanen aljannan da Allah ya wasafa su. Muna tashi kan ayan da 29, Allah yana ce mana 30, Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza. Allah Ubangiji jalla wa'ala yana cewa lalle muminai masu daɗin kai, masu tsoron Allah, waɗanda suka bar abin da Allah ya haramta musu, suka haramtu kuma suka yi ma Allah biyayya a cikin duniya, to suna da rabo. Su ne muttaqin. Muttaqin su ne waɗanda suke masu daɗin kai, su kuma ne masu tsoron Allah ga barin abin da Allah bai so, masu biyayyan Allah akan abin da Allah ya umarce su su yi, to waɗanga su ne muminai. Allah ya ce to muminai sun samu rabo. Allah ya sa dukkanmu muna cikin muminai. Na san shekaran jiya mun yi magana game da batun mutanen wuta da irin azabansu, dukkanmu mun ji tsoro wutan Allah. To Allah ya ce muminai sun samu rabo. Yar uwa, duba ki ga kanki, ta wani fanni kike? Kina cikin masu biyayyan Allah? Kina cikin masu barin abin da Allah bai so? Idan kin samu kanki haka, to ki san ke ma kina cikin wa'inga da kiran da Allah ya kiraye su, muna cikin wa'inda Allah ya magana da su. Inna lil muttaqina mafaza. Allah ya ta'kid, lalle muminai masu takawa, masu tsoron Allah, masu yin abin da Allah ke so, masu hannuwa da abin da Allah ya haramta musu, sun samu rabo. Lalle kan wanda Allah ya bashi rabo, rabo shine mai shine aljanna, jannatin na'im, shine aljanna wanda take mai ni'ima. Kuma duk wanda Allah ya bashi aljanna to yayi babban rabo. Duk wanda Allah ya bashi aljanna to yayi babban samu. Ba wanda ya kai shi daɗin kai duniya da lahira. Shi yasa wanda ya samu aljanna ya yi rabo. Kuma aljanna aiki ne ake yi a samu aljanna, kamar yadda wasu suka yi aiki suka shiga wuta. Da wanda zai shiga wuta da wanda ya shiga aljanna duka aiki kowa ya yi, amma aikin nan kowane da darajan shi ne. Shi yasa waɗanda suka yi ma Allah biyayya, Allah ce a yi sallah suka yi. Mu duba cikin Suratul Mu'minun, Allah ya muna maganan rabo, kamar da aka ce a lokacin da Allah ya halicci aljanna, sai ya kawaita aljanna, ya yi sa kayan alatu da duk abin da ke cikin aljanna, sai aljanna da kanta ta yi magana, ta ce qad aflaha almu'minun. Wai hakikan muminai sun rabanta, sun samu rabo, sun samu baiwa.
Sun samu duk abin da ake so a samu. Mutum kamin a ce maka daidai ko a ce miki daidai, to kin samu aljanna.